Akwai mutumin da tun da aka haife shi bai taba ganin tsiraici ba sai a social media. Tun da aka haife shi bai taba ganin tsiraici na haram ba wallahi sai a social media. Akwai mutumin da tun da ya gane kuma ya fara gani, to babu ranar Allah da za ta fito ta faɗi kuma bai kalla ba. Haka in kana tsammani cewa a waje, a wannan duniyar ta waje, akwai mata suna yawon tsirara, akwai wacece, a ai wannan duk mai sauƙi ne. In kana tsammani yarinya kar ta fita waje bata sa hijabi ba, kar ta fita waje bata sa kaza da kaza ba, kar a ga tsiraicinta, tana daga cikin ɗakinta za ta iya kullewa dukan ku kuna bacci, ta nuna duk duniya su gani, sama da irin yadda za su samu damar gani in ta fito ta duniyar mu ta yanzu. Haka ne ko ba ka ba ne? Idan kana so ka ga inda ake gina tarbiyya ana rusawa, to ka leƙa duniyar social media. Idan kana so ka ga inda ya fi illa wa iyaye akan su kasa gane abin da suka gina ko suka dasa na alheri akan ‘ya'yansu ko matansu, su kasa gane kansu, su kasa gane gabansu da bayansu, to ka leƙa duniyar social media. Baka buƙatar ɗanka sai ya yi mummunan aboki a waje, kana tacewa. Baka buƙatar ɗanka sai ya je wata mummunar makaranta, kana zaɓa. Baka buƙatar yaronka wai sai ya rinka fita yawo ko yaushe. A kar ka je kaza, kar ka je ka tafi sinima, kar ka tafi club, kar ka je ina, a kar ka damu, akwai a cikin ɗakinsa a social media. Wannan wayar za ta kai shi duk inda kake, duk inda baka tsammani. Kana gani yaronka bai zama mature ba, don haka ba za ka kai shi America ba, ba za ka kai shi China ba, ba za ka kai shi ina ba, zai lalace, gara ka kai shi Saudi Arabia. A'a, akwai a ɗakinsa, akwai China, akwai America, akwai Ingila, akwai Faransa, akwai Italiya, duk inda kake nema akwai a cikin ɗakinsa ta inda kai baka sani ba. Kuma yaran yanzu wallahi duk mutumin da ya haifi ɗa a yanzu, to ka tabbatar da cewa yawan yanda ake haifan yara a cikin new generations, yawan yanda suke samun new generation ideas akan amfani da internet da social media sama da irin wanda na da ko kai ka sani. In kana tsammani kai wani wayayye ne a duniyar yau, wallahi ka kira ɗanka za ka samu cewa ashe baka san komi ba. Ka kira ƴarka akan social media za ka fahimci cewa duk koyo kake yi. To ka kira mamansu kuma, wallahi ka ce ina cikin wani group gashi na ga yin koma, za ga yadda za a nuna maka yadda ake koma. Akwai wani website ina so in binciko ta ake search ne a Google a gano. Ka binciki irin waɗannan new generation idea, new generation minds ɗin ka gani. Allah Ubangiji ya gyara mana.
Muke ciki, musamman sharrin social media. Kowa zai iya buɗe shafi a Facebook ko a Twitter, sai a hasko shi da kamera. In a karatu ba zai iya sanuwa ba, to sai buɗe chapter zage-zage don a san shi. Saboda in za a shiga duniyar ilimi, a haddan Ƙur'ani babu wanda zai san shi, a tafsiri bai san tafsirin da za a san shi ba, fatawoyin malaman duniya bai isa ya zauna ya magana a kansu ba, hadisan bai gama hakikanin haddace su ya san hakikanin ma'agana ba. To dole sai ya zama wata ɗabi'a ce kuma ta me ta daban, amma ba ta ilimin ba, ba wai tsagwaron ilimin za a zuba ba. In tsagwaron ilimin ne, to yana da yaƙinin ba za ka san shi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ayar ba za ta zo daidai ba, hadisin ba zai zo daidai ba, ƙur'anin ba a haddace shi ba bare a fahimci hakikaninsa, tafsirin magabatan babu. To mutum sai ɗauki wata ɗabi'a ta daban, wannan ba daidai ba ne. Karatu mu bi shi a hankali kuma mu riƙa roƙon Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Ba dukkan ilimi ne yake da amfani ba, ba dukkan ilimi ba ne. Ka samu almajiri a yanzu da bai wuce haya Islam ba, ya ɗauki Sheikh Abdulwahab Abdallah matsalan, ko Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ko Sheikh Abubakar Alhaji Muhammad, ko Professor Mansur, ko any other shahararren malami da suka yi bincike na ilimi. Yaron haya Islam sai zama wai shine zai riƙa musu naƙadi, kuma kan matsalar da kwata-kwata bai fahimce ta ba.
Kwata-kwata bai fahimci matsalar ilimi ba, amma zai iya zama ya riƙa nakazi. Maimakon ya kira ko a waya ya ce, "Akar makalla, na ji an ce kaza, ko za ka kare mu?" In akwai kuskure a gyara masa, in yana da wani magana zai iya faɗa, za su iya karɓan kuskuren su gyara in kuskure aka yi, saboda babu ma'asumi. Kowa yana iya yin fatawa ya canja. Haka su Imamu Malik suka yi. Imamu Malik ya taba cewa tsefe yatsuwa alwala bid'a ne, amma ɗalibinsa Ibn Wahab ana tayi sai ce, "Akar makalla, akwai hadisi fa kaza da ya gani." Da aka dawo gari sai ya ce, "A ashe jiya na ce bid'a ne, amma yanzu mun ga hadisi cewa sunna ne." Matsala ce mai sauƙi. Imamu Shafi'i ya ga Imamu Malik ya yi kuskure a fatawa, ya gyara masa. Ɗalibinsa ne, a gidansa yake a lokacin. Wani ya zo kalli matarsa ya ce, "Anti talika in lam takuni ahla min al-qamar." Ke sakakkiya ce in baki fi wata kyau ba. Kaga yayi at-talaq bi shart, wato shika da sharadi. Shika da me? Da sharadi. Yanzu sai a bincika, in wata ta fi matarsa kyau ta sako, in wata ba ta fi matarsa kyau matarsa ba ta sako ba. Yayi magana je sa Imam Malik. Imam Malik a dare ne ya gaya masa, ya daga kai ya kalli wata, ya kalla, sai ya ce, "Wata ta fi iyalinka kyau, don haka iyalinka ta saku." Mutum sai wuto yana shafan kai. Imamu Shafi'i ina waje sai gan shi ya ce, "Masu'al wa mal ijaba, me ka tambayi malam, wace amsa ya baka dan mu ma mu karu?" Ya ce ga abin da ya faru. Sai ya ce, "A an dai haka ne, mu je gaban malam." Bai canja fatawa, sai ya ce, "Mu je gaban malam." Din suka je, ya ce, "Malam, amsar da ka bashi ne nake ga ina da wata fahimta daban." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Ni fahimta ta mutum ya fi wata kyau." Sai ya ce maka, "Me dalilinka?" Sai ya ce, "Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce, wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albalad amin." A aya ta 4 sai ce, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Allah ya ce mun halicci mutum mafi kyan daidaituwa, fi ahsani taqwim, siga ce ta mubalaga. Imamu Malik sai shiru, sai ya ce, "Alhaqqu ahaqqu ayyutaba." Gaskiya ya dace a bi a koda yaushe. Akhta Malikun wa asaba Shafi'i. Bawan Allah, ka je ka, ni na yi kuskure, ɗalibi Shafi'i ya dace, ka je, matarka bata sako ba. Ita matsala ta ilimi mai sauƙi ne, sai mu bi harka ta karatu a hankali a hankali, mu fahimci karatun, mu zauna mu haddace Ƙur'ani, da shi ake farawa. Bayan koyan ɗabi'u da sanin kaɗaituwar Allah, ba abin da ke da muhimmanci gaban haddace Ƙur'ani. Sai ka haddace, na biyu a zo a san ma'anarsa, na uku a yi aiki da shi, saboda a masadir na shari'a Ƙur'ani number one ne. Ƙur'ani number one ne, saboda Allah ya alkawarin kare shi ba bata a cikinsa, tare da kuma sunna ingantacciya ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan bisa ga fahimtar magabatan ƙwarai, ba bisa ga fahimtar ka ba, a'a, yadda magabatan ƙwarai suka fahimta haka ake buƙata mu fahimta. Don haka ɗalibai, nasiha ce mu riƙa kiyayewa a harka ta ilimi. In wanda kake zaton ya fi ka fahimta ko ya fi ka gogewa a karatu ko ya fi ka sani, gabannin kai wani inkari, kira wayansa ka tambaya. In akwai wani abu da yake na gaskiya a bakinka, babu kokonto zai karɓa. Babu kokonto in ka gaya masa zai karɓa. In akwai abin da baka fahimta ba, zai fahimtar da kai. Amma in ka zauna ka duba wanda ya fi ka ilimi da shekaru da gogewa da mutunci, sai kawai ka kafa wani mutane a tsukinku sai ka zage shi, na zai kula ka? Wani mutum ya zagi Almutanabbi, sai aka ce, "Almutanabbi, me yasa ba za ka rama ba?" Ya ce, "Ta za a yi na rama? Shi ya san mu ne da darajar mu yake zagi. Shi ban san shi da daraja ko mutunci bare na amsa. Idan na amsa zai shiga tarihi a san shi. Haka ba zan yadda in shigar da shi tarihi a san shi ba. Ba zan yadda in ba shi wannan popularity a tarihi ya zama wai wane yayi a kaza a kansa ba." Akwai Al-Aziz ibn al-Mu'iz al-Ubaidi, sarki ne babba a ƙasar Misra aka yi. A lokacin akwai wani sarki da aka yi Andalus. Andalus shine ƙasar Spain da France da wajen Portugal a yanzu. Ƙasa ce, daula ce ta musulunci, wajen shekara 800 musulunci ya mulke ta. Sai shi Al-Aziz, sai afwan, Aziz bin al-Mu'iz al-Ubaidi sai ya yi wasu maganganu ya ta zage shi Al-Hakam bin Abdurrahman sarkin Andalus. Zaka zo aka ce masa ga abin da wane yake faɗa, ya ce, "A'a, me yasa baka ba da amsa ba?" Ya ce, "Ni an san ni, an san darajata, an san asalina, shi yasa yake yi. Ina faɗa a yanzu na mai da shi mutum, sai dai na yi shiru, ba zan mayar ba." So wannan yake bayyana mana ita magana ta ilimi idan za ka yi ta, ka yi ta da ƙarfin hujja, ba da zagi ko.
Ko cin mutunci ko ƙazafi ko sharri ko zuƙi ta mallaba. A'a, ka kawo ƙarfin hujja. Aya kaza ta ce kaza, malaman tafsiri kaza sun ce kaza, sahabi wani ya ce kaza, tabi'ai wani sun ce kaza, in ka duba Majmu'ul Fatawa mujalladi na kaza shafi na kaza an ce kaza, in ka duba Aljami. To shi ilimi da hujja ake yi. Imamu Shatibi rahimahullah ke cewa law kana mujadala lakana bi raf'i saut wasab washatam lakana al-juhalu aula bil ghalaba fi, lakin al ghalaba bil hujja wa in kana sautu munkhafidan. Inda a magana ta ilimi da zagi da cin mutunci da baƙaƙen maganganu ake nasara, ya ce da jahilai su ne sahun farko a winning any argument, duk wani debate da su ne na farko. Sai ya ce amma ana nasara ne da ƙarfin hujja, ko da sautin ƙasa-ƙasa ake magana da shi. Wannan bayanai kawai nake da na san zai amfana da ku, ban zauna ko kaɗan da niyan yin su ba. Allah ta'ala ya amfana.
Shiga social media mun kasa su kashi huɗu. Wai mutum ya ce wai in ya je lahira ina zai shiga? Gashi ta shiga tun a nan. Kowa ya san da ya buɗe waya ya san inda yake dosa. Ai tun daga nan ka faɗi inda kake. To bari ku ji kashi huɗu ne masu shiga social media. Kashi na farko, masu shiga don su ga wasanni. Abin da ke kai su social media wasanni. To wasannin zaka iya kasa su kamar haka: kallon fina-finai, ko na India, ko na Hausa, ko na Amurka, ko na China, ko na Nigerian movies ko Hausa movies da sauransu, ko kallon wrestling, ko kallon kokawa, ko kallon bal, ko dambe, duk dai layin wasanni, da su abubuwan barkwanci da ban dariya, duk ka sa su a cikin layin wasanni, da su games da sauransu, duk suna layin wasanni. Duk wannan layi ɗaya ne. Da bal, ai duk na faɗa su, duk suna cikin ɓangaren wasanni. Kun ji kashi nawa kenan? Kashi ɗaya. Amma kun ji inda suke shiga da yawa. Kashi na biyu, masu shiga social media domin kasuwanci. Shi kawai ya shiga ne ɓangaren siye ko ɓangaren siyawa, yana ta duba me zai siya ko kuma yana duba me zai siyar, ko ya talla ko a tallata masa. Da haka shi abin da ya dame shi, ya shiga ya ga farashin abubuwa, ya ga me za a siya, me za a siyar, me zai siya, wace ciwa-ciwa za a samu kuɗi. Abin da yake kai social media kenan. Wani yadda dabaru za a yi a sayar da data ko a sayar da kaza ko a sayar da kaza. Shi business ke kai shi na neman kuɗi. To kowane business ka zuba shi a nan ɓangare ɗaya kenan. Na uku, masu shiga social media don harkar siyasa. Shi abin da ya kai social media shine dudduba ya ga yaya me aka yi ciki a campaign, wa ake tunanin zai zaɓe, wa me ake ciki da aka yi rally a can, ya aka yi aka fito, sababbin waƙoƙi nawa aka yi aka ziga ɗan takara, wa ake zaton zai ci zaɓe, wane ne akan gaba, wane ne a baya, wa ina aka yi wata lacca, ina aka yi campaign, ina aka zagaya. Labaran siyasa da mulki su suke kai shi cikin social media. Ya ga waɗannan shikenan sai ya je baccinsa. Na huɗu, masu shiga social media don ilimi. Wannan ka sa su masu ilimi, masu isa'on ilimin addini ne, laccoci, karatuttuka, bincike akan ilimin muka na zamani ko ilimin muka na addini, duk dai abin ilimi gaba ɗaya ka sa su a cikin wannan layin. Wannan su ne kashi huɗu. Duk wanda zai shiga social media, kai ma yanzu da aka faɗa ka san inda ka fi shiga a cikin hudun nan. Ka san abin da ke sa ka zuba data, kuma ka san abin da kake nema. To kaga to tun daga nan mutum fa yake zaɓa wa kansa layin da zai tsufa a kai ya mutu a kai. Shi sa lokacin muna hizba an kawo tsoho yana zina, ko an kawo tsoho kwarto ɗan shekara 70, sai mutane su ta riƙe baki suna mamaki, ya aka yi shekara 70? Ci a'a, wataƙila tun yana ɗan shekara 7 ya fara. Tsufa yayi akan abin, saboda sunnar rayuwa ta nuna abin da kai samartaka a kai a kansa kake tsufa, kuma akan abin da ka tsufa a kansa kake mutuwa, kuma abin da ka mutu a kansa za a tashe ka. Shi yasa tun nan yanzu ka ɗau layi, in za ka shiga ko ina ka san ina kake shiga, saboda wani abin shi zai ta maimaituwa a rayuwarka, ya ta maimaituwa har ya zauna. In ya zauna to a ƙarshen rayuwarka sai ka ga mutum komai, sai ka ga mutum ya tsufa amma yana yin taɓargazar da ɗan shekara 7 ba zai ba. Sai mutane su ta mamakin ya aka yi da wannan shekarun. Ba wai sai da ya tsufan haka ya fara ba, ba a fara abu daga tsufa, sai dai a tsufa ana yi. Ba a fara abu daga tsufa, sai dai a tsufa ana yi. Don haka tsufa ana yi, kai kake ganin tsoho ne, shi ko ya ai sabo yayi, Ya ta maimaita abin ne har ya zame masa jiki, har kuma ya tsufa a kai. So sai kaga wani ya ma kasa aikata laifin, amma sai ya haɗa masu laifin yana kallo, yana jin daɗin ana yi. Akwai waɗanda sun wuce su laifi, a ba sha'awar, ba jin daɗin, amma sai su haɗa wasu su yi suna kallo. Ma'ana su nemi bidiyon da ake yin abin suna kallo suna jin daɗi. Kaga mutum yana kallon bidiyon wasu suna zina. Kaga ai lalacewa kenan, tunda ba kai a ciki. Amma wasu suna yi har sun burge ka, sun tuɓe tsirara kana kallon su, kuma kana jin daɗi a ranka. To wannan shine inda mutum ya kama kansa layi. To in Qur'ani shine zai mana maganin waɗannan matsalolin.
Ka sani akwai waɗansu hakkoki a kanka da wannan social media galibi yakan shiga hakkokin a lokacin da mutanenmu suke mu'amala da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya ƙulla alaƙa ‘yan uwantaka tsakanin Abu Darda da Salman al-Farisi. Wata rana Salman al-Farisi ya kawo ziyara gidan Abu Darda, sai ya zo ya ga yanayin gidan a wargaje, matar gidan a wargaje. Ya ce, wannan wani irin rayuwa kuke yi? Ta ce, abokinka ɗan uwanka bayi da wata buƙata a duniya banda lahira, ba abin da yake gabansa, duk abin da ya shafi duniya shi baya burge shi. Salman sai ya ce, to bari in zauna yanzu. Yana zuwa ya same shi, ya mishi maraba, ya kawo mishi abinci mu ci. Abu Darda ya ce, ina azumi. Ya ce mishi, to ba zan ci ba sai ka ci. Wannan sai ya bashi dama, ya ce to ya kamata fa in kwana a gidan nan domin mutumin nan in ga yadda yake rayuwa a gidan nan. Suna kwanciya, ya tashi zai kama sallah, ya ce mishi koma ka kwanta. Ya koma ya kwanta. Can an jima ya tashi, ya ce mishi koma ka kwanta, ya koma ya kwanta. Can an jima ya tashi, ya ce mishi ka koma ka kwanta, ya koma ya kwanta. Can daga baya sai ya ce mishi to ka tashi mu yi sallah. Suka yi sallah. Bayan an yi sallah, an je an yi sallan asubahi, an yi komai, sai ce to bari na ma nasiha. Inna li rabbika alayka haqqa, wa li nafsika alayka haqqa, wa li ahlika alayka haqqa, wa li dayfika alayka haqqa, fa a'ti kulli dhi haqqin haqqa. Yace mishi ka ji da kyau, ubangijinka yana da haƙƙi a kanka. Duk lokacin da ka ɗauki wayarka ka hau kan intanet, ka sani ba kai kaɗai ne kake da dama a kan kanka da kanka ba, ubangijinka na da haƙƙi a kanka. Kar ka bar harkan social media ya shiga haƙƙin ubangiji. Kar ka bar wannan harkan ta shiga haƙƙin ubangiji. Idan kuma har ya zama harkar intanet ɗinka, harkokinka na social media, ka rasa lokacin da za ka kyautata alaƙa da ubangijinka, to ka zalunci kanka. Ubangijinka na da haƙƙi a kanka. Ya ce mishi wani nafsika alaika haƙƙa, kai kanka kana da haƙƙi a kanka. Ba daidai ba ne ka yi ta'azabtar da kanka da wani, ka kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, ba wani abu ba, kawai kana ta bibiyan irin waɗannan abubuwa da muke magana a kai. Kai kanka gangan jikinka kana da haƙƙi a kan kanka da kanka. Dole ka samu hutu, dole ka samu hutu. Wani ahalika alaika haƙƙa, ahalinka, iyalinka tana da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka suna da haƙƙi a kanka. Wani duk lokacinsa, matarsa ma ba ta da lokacinsa irin lokacin da wayarsa take da shi a gunsa. Haka ne ko ba? Wannan magana da Salmanul Farisi ya gaya ma Abu Darda, da gari ya waye ya ce to ba zan tabbatar ba he na je na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya je ya gaya ma Annabi ga abin da Salmanul Farisi ya gaya mini, ubangiji na na da haƙƙi a kaina, kaina ni kaina ina da haƙƙi a kaina, iyali na tana da haƙƙi a kaina, baƙona yana da haƙƙi a kaina, kowa in bashi haƙƙinsa. Annabi ya ce abin da Salmanu ya gaya maka gaskiya ne. Yanzu fatawar Salmanu ne ko fatawar manzon Allah ce?
Fatawar manzon Allah ce. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya ce a lokacinka shi fa sallah zai yi, aka ce a'a, a ware lokacin matarsa sallah ba social media ba. Yadda kaga muke zaunan nan, wani tun ƙarfe 9, tun ƙarfe 9 ko ƙarfe 8 yana riƙe da waya, matarsa tana gefe. In ta yi magana ba zai juya ya kalle ta ba, fiskarsa na kan wayan yake amsa mata. In abu za ta bashi sai dai ya miƙa hannu ya karɓa. Wallahi Ubangiji zai tambaye ka. Doktor, ita mace sauke nauyinta da hakkokinta ba shi ba ne ka kawo mata abinci, ba shi ba ne ka saya mata sutura, in ba ta da lafiya ka saya mata magani. Lokacinka ka bata lokacinka hakkinta ne. Allah a Qur'ani ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
وعاشروهن بالمعروف.
Allah ya ce ku zauna da su da kyautatawa. Wata ka zauna da ita ka yi hira da ita ya fi abincin da zaka bata yi mata daɗi. To saboda ba yadda ta iya, yana riƙe da wayansa, yana danne-dannen wayansa, ita kuma tana gefe tana kallon shi. Abin takaicin wani zaka samu ma ba wani abu yake yi da zai amfane shi ba, wata yake magana da ita wadda ba matarsa ba, matarsa kuma ba ta da lokacinsa. Ita wannan ya raba ta da babanta, ya raba ta da mahaifiyarta, ba ta tare da kannanta, da shi take tare, amma hiran kuma duka zai kare ne da wata ba ita ba. Saboda haka Annabi ya ce inna li rabbika alayka haqqa, Ubangijinka yana da hakki a kanka. Jama'a mun ji? Wa li nafsika alayka haqqa, kai kanka kana da hakki a kanka na ka samu wadataccen lokaci naka don kula da kanka. Wali ahalika alaika haqqa, iyalinka tana da hakki a kanka. Wali ahalika alaika haqqa, ‘ya'yanka suna da hakki a kanka. Wali daifika alaika haqqa, baƙonka yana da hakki a kanka. Ba zai zo ya ziyarce ka kuna magana kana dannan waya ba, sai ka ajiye ka saurare shi. Annabi sai ya ce fa'a'ati kulla zai haƙƙin haƙƙahu, kowane ma'abucin haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Wannan fatawan fata ta so ne saboda shi ya riƙe lahira kawai ya sake duniya. Aka ce to wadda kake tare da su a duniyan suna da hakkoki ka ba su, ina wadda shi kuma lokacin ma duniyan ya bawa ba ma wa lahira ba. Wannan shine addininmu. Wannan shine addininmu. Lokacinka lokaci ne da yake da muhimmanci. Ka sani cewa rediyonka, tibinka, wayarka duka za a maka tambaya a kansu gwargwadon yadda ka sarrafa su. Ka sarrafa su akan alkhairi, kuma koda akan alkhairin za ka sarrafa su, ka sani kar sarrafa su akan alkhairin ya shiga hakkin iyalinka. Kar sarrafa su akan alkhairin ya shiga hakkin iyalanka. Wannan haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce. ‘Yan uwana, muna fahimta? Za a tambayi kowa akan lokaci, za a tambayi kowa akan rayuwarsa, akan ƙuruciyarsa, samartakarsa, akan duk abin da ya shafi rayuwarsa. Annabi ya ce kuma ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da ita a kanmu na rarar lokaci da ya ba mu da kuma lafiya da ya ba mu.